Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zanen ƙaddara ta babi da huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Malam Muhammad Bello asalin ɗan garin Badara ne a can ƙaramar hukumar Kirfi na jihar Bauchi. Matar shi Umma Mariya ita ce ya aura tun saurayi da budurwa, sai Mama Hauwa ita a bazawara ya ɗauke ta. Kasancewar ita 'yar ƙabilar Igala na jihar Kogi. Umma tana da yara bakwai, Anti Binta Abubakar, Anti Amina, Anti Rabi. Sai Anti Maryam. Sai ɗan autanta Rilwanu. Ɗakin muku wacce keke da zaratan maza, Aminu shine babba, sai Usman, Bashir, Yusuf, Hafsa, Safiya, sai Ahmad Musa, Abdulhakim yana can Imo yana aiki, sai Muttaka, sai ni ce auta Anum Khadija Muhammad Bello. Lokacin da aka haife ni yayi duk yaran gidanmu sun girma, dan sun kusan kammala karatunsu aka haife ni, domin lokacin ya binta yaranta shida, Anta Amina tana goyon takwaran malam, Anta Maryam kuma ta yaya Fatima. Ni ce karama sosai don na zo akan girma ne, don haka kowa ya tattara soyayyar duniyar nan ya azamin a kaina. Kasancewar ita ce auta, duk wani tabara da sangarta ya kare a cikinta. Ba abin damuwa ba ne Anum ta yi ta zuba ihu tare da rikicin ganga ko kuma ta yi ta nemo rigimar yara. Bata cika zama a cikin gidansu ba, ta fi zuwa gidan yayunta ta zauna. Idan ka ganta a can sai ka rantse su ne suka haife ta. Tun tasowarta Abubakar yana yawan musu nasiha akan babu kyau wasa da maza. Hakan yayi tasiri akan ta da kuma yanayinta da karamar kanwarsu Zozo, wacce sunanta Abida, mahaifiyarta tana aiki ne a gidan Alhaji Gali mai shiga. Mahaifinta yana sayar da buhu da tsofin kaya ne a kasuwar mu Muda ƙasan Bauchi. Asalinsu 'yan Bauchi ne mazaunan garin Yalwan Shandam, fadar da aka yi shekarun baya ya dawo da su gida. Zuzu kyakkyawa ce, fara doguwa, kasancewar mahaifiyarta ba ta zama da su da ita yasa yarinyar ta ɗauko hanyar lalacewa. Duk da haka sai da aka samu wani mara imani yana ba ta ₦30 yana wasa da jikinta. Haka ya haifar mata da girma so fast, kana ganin ta kasan tana hulɗa da maza. Yarinyar tana mungun rawar kai da iya yi, yarinya karama ce amma za ka rantse uwar mata ce. Ga iya manyance, gidan da suke haya irin babban gidan nan ne. Kuma akwai matan aure da zawarawa a cikin gidan, akwai 'yan matan amare, akwai goraye matasa marasa aure har da 'yanci rana a nan duka a gidan. Sannan wani abin takaici, gidan a gwamutse yake. Idan na ce a gwamutse, babu yaren da babu Hausawa, Inyamurai, Yarbawa, Fulani da wasu yaren garin Bauchi. Dogon gida ba su iya faɗa ba, ga munafurci da gulma. An iya ririta magana. Duk yadda ka so ka ji gulma, idan ya wuce dogon gida ba za ka taɓa jin shi ba kuwa. Ga rashin tarbiyya, yaro ƙarami idan ya lailayo maka a shari'a sai ka zata a zamanin maguzawa ne. Ita kanta Adama maman Abida ta iya munafurci da gulma, ga sata kamar jinin bera. Sannan ba abin damuwa ba ne ta zauna ta yi gulmar mutum, idan ta gan shi ta nuna nan duniya babu irin shi. Matasan da suke zaune a gidan duk ta yi gulmar sa, ƙarshe yaron cikin ta yake fitowa yana auna mata a shari'a. A haka da take zagin yaran wasu da ɗibe masa albarka, gani take yi baya sauka akan nata. Ga dai Zozo yarinya ce amma idanuwanta ya buɗe da wasan banza. Idan ka ga yadda maza suke yi da ita sai ya baka tsoro. Sannan ita kanta ta iya neman maza da iya yi da kwainani. Idan tana magana za ka rantse da Allah babbar mace ce. Sannan daga ƙofar gidan maza 'yanci rana suke zaune, abin takaici da tausayi, idan suka dawo daga sayar da rakensu haka za su kira ta su yi ta jagula ta har sai sun kauce hanya sannan suke ƙyale ta. Beauty wacce sunanta Halima irin gatsan nan ne, domin ko kuma ko kama sunan Beauty ba ta yi ba, kawai ana gaya mata ne saboda yanayinta. Mahaifinta malamin makarantar firamare Rariya ne, mahaifiyarta tana sayar da kayan miya a cikin gidansu da ke bayan Rariya Primary School. Da yamma kuma tana fitar da ɗanyen awara tana soyawa da dare a bakin titi bayan gari. Wato idan kana neman maha'inciyar mace ka samu maman Halima, ta an rufe shafa fataha. Matar tana da mungun kwaɗayi, ga masifar bala'i, ga cin bashin tsiya, kuma idan ka ci nata ta hana ka barci. Ga ƙarya da ƙazanta, amma kuma a haka ba ta zagin 'ya'yan mutane. Ita dai burin ta kar a yi babu 'yarta. Tun Beauty na da shekara 9 ta fara saya mata man bilicin, cewar ta 'yarta ba ta da kyau, dole ta haɗa da wanka. Wani abin da ta manta da shi shine Allah ya yi wa Beauty baiwar gashi har gadon bayanta da ke ruma da ne irin bayan fulanin nan, amma wallahi idan ta yi tsifa sai ka rantse da Allah gashin toki ta saka. Gashi baki sidik, gashi ba ta samun kulawar da ta dace, amma idan ka ga gashin sai ya burge ka. To Anum da mahaifiyarta ta kasance 'yar kabilar Igala, gashin ta ja ne saman shi.
Ƙasar shi baki. Beauty da Zuzu tasu ta zo kusan ɗaya, domin kuwa halayyar iyayensu ya jefa su ƙazamar rayuwa. Maude ɗan ƙasar Nijar ne, buzu ne, kyakkyawa ne, babu laifi idan ka san aje mijin Kajol, to haka Maude yake. Ƙarfafa ne, yana da ƙiran jaruman maza wanda kana kallon su zaka fahimci mazaje ne a tsaye a gabanka. Mutum ne da matuƙar yana tafiya zaka iya hango natsuwa, kamala da taku, domin a yanzu yana neman shekaru 40 a duniya. Bai cika walwala ba, amma yana da kyawawan halayya, yana da haƙuri da kawaici. Wani abin da mutane suke ƙara girmama shi, mutum ne wanda yake da addini. Idan yana karanta Alƙur'ani sai ka rantse da Allah baƙon Balarabe ne. Idan kuwa aka taɓa shi to ka girmama abin da zai sanya yayi magana. Shi yasa yake zaune lafiya da kowa, kuma shagon shi cike yake da matasa ana hira, musamman ya sayi TV ya saka saboda masu zuwa shan shayin shi suna kallon ƙwallo. 'Yan iska bakin kura shakka shi ke ba da komai ba, sai dan sun fahimci bai da daɗi, domin kuwa sun taɓa zuwa bayan gari suka yi faɗa 'yan kwanar kwaila da 'yan bakin kura. Suna zaune kawai sai ga matasan bakin kuran sun taho za su tafi faɗa da 'yan kwaila, kawai me zai faru? Sai suka tsaya a bakin shagon shayin shi za su mishi ɗiban albarka. Ya ce musu, "A'a jijiya, ku yi tafiyar ku kawai, nan gurin sana'a ta ce." "To idan mun kifa ka san Allah za mu kaddamar maka," in ji jijiya. "Da dai za ku tafi ɗin da zai fi amfani kai ku watsar da kayan shayin ya yi abin da zai yi." Masu shan shayin duk suka watse. Murmushi ya yi sannan ya ci gaba da abin da yake. Yana jin wani irin yanayi wanda rabon shi da fuskantar haka shekaru 5 baya. Yana jin ɗan sara sukan ya shigo shagon da niyyar watsar mishi da kaya, wato da Maude ya riƙe hannun yaron ya murɗa baya ya tuma mishi dundu a bayan shi, sai da ya kwara amai a gurin ya suma. Kallon sa ya fararen idanuwan shi suna kuma rinewa zuwa jajir tunda ya zuba musu ido. Da gudu suka bar shagon, har rana mai kamar ta ba su kuma dawowa ba, kuma bai fasa abin da yake yi ba, sai ma ƙarshe dawowa da yaran suka yi za su zama yaran shagon shi. Zama da su yayi cikin natsuwa da sanin ya kamata, ya ce musu, "Bangan siyasa ba naku ba ne, ku kashe junanku. Ni ba ne, ina da rayuwa na, ina da ƙanne irin ku, amma da yawansu suna makaranta da aikin kamfani ko aikin gwamnati. Don haka ku yi ƙoƙarin daina shan kayan maye, ku kama sana'a, ya fi kashe juna da kuke yi. Ba na jin daɗin ganin kun lalata tarbiyyar ku da rayuwarku. Ba za ku gane rayuwar tana da muhimmanci ba sai lokacin da kuka waye gari kana raye amma baka da ikon sanin halin da wani naka yake ciki. Nan ne za ku gane muhimmancin rayuwar da kuke wulakantawa." Ya yi musu nasiha sannan ya kuma ƙara da tambayar su me suke sanyi, kuma suna gaya mishi abin da suke buƙata, ce su bashi lokaci ya yi nazari. Wannan kenan. Tafa take riƙe da carbin malam, ɗayan hannunta madaran kuka ne. Ta kalli wani yaron, irin yaran nan ne masu katon kai, da gudu ta watsa mishi madarar kuka, ta ce mishi, "Rabe mai kai uku, ɗaya doya, ɗaya dankali, ɗaya Allah ne ya bashi." Aiko yaron ya biyo ta da mungun gudu, ta falla a waje sai shagon Maude. Tana shiga bata tsaya ba sai a bayan shi. Jan wani majina ta yi sannan ta ce mishi, "Maude aboki na, ɓoye ni, ni ka ce ba na nan." Ba musu yi hakan tare da leƙa yaron, sai zara ido yake tare da goge madarar kukan da ta watsa mishi. "To zo nan a yi shari'a, dan zan iya zane ka idan ka taɓa min ƙawata." Cikin kuka ce min take yi mai kai uku. Dijama haka ne? Riƙe rigar shi ta yi ta baya. "To ta yi laifi, bari na baka biredi da bota ko?" Ai ko Anam ta daka tsalle ta ce ba za a bashi ba, "Wallahi ka bashi, na rantse sai na kwashe kafar shi kuma na daina abuta da kai." Lallaba ta yi ta shiye gidan sai sallama yaron. Allazi wahidin iya dan malam na sallama. Anam, idan na zo gurin sai na fasa miki baki da shegen murya kamar na babannin akuya. Rulwanu, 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 baka iya aiki ba sai cin tuwon Umma da malam Rulwanu mai katon kai da katon baki. Haka ta ci gaba da tsokanar yayanta Rulwanu, bai kula ta ba. Da yake Umma na gurin, sai mama ce ta fito daga ɗakin malam ta riƙe mata kunne. Aiko ta tallara ƙara, zaka rantse da Allah dukar ta aka yi. Nan kuwa zunzurutun makirci ne da ta fara koya a gurin su Beauty da Zuzu, amma maman bata mata komai ba. Cikin jin haushi sharrin da take shirin mishi ya miƙe tare da falla mata mari. Aiko ta kuma tallara ƙara tare da watsar da kayan makarantar Islamiyyar da ta fito. Rige-rige ake tsakanin Umma da maman Aminu, ganin ta suka yi tana ihu da birgima, za ka rantse da Allah shegen duka aka mata. Wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo ya kashe ni, na mutu na lalace, wayyo fuska na. Allah ya isa min mungu kai azzalumi mai shan wiwi. Kan buhu ina wasa da ke ne?
Yaushe kika ga na sha wiwi? Wallahi sai na ji miki ciwo dan ƙaniyarki. Kafin ya rufe baki Umma ta ɗauko bakin wuta ta rufa mishi, da gudu ya fice daga gidan. Yana huci tare da alƙawarin sai ya ci ƙaniyar yarinyar nan idan ya kama ta. Yana fita ta kyalkyale da dariya. Cikin takaici Umma ta zungura goshinta, ai kuwa ta yi kwalkwal da idanu. Cikin fada ta ce mata, yaushe kika koyo makirci? Khadija, har kin san ki saka kuka ba tare da an yi miki komai ba, to idan kika kuma sai maman Sadiq yarinya ce fa, ban ga amfanin a dinga mata faɗa ba, yanzu malam wanda ya shigo gidan yanzu. Cike da mamaki Umma take kallon shi. Malam, tun icce yana ɗanye ake tankwasa shi, idan ya girma ba zai mana daɗi ba. Anam shekara 10 a ce ba za a mata faɗa ba. Maman Sadiq, ni ban ga amfanin ta sa Anum a gaba ana mata faɗa ba. Idan ta yi hankali za ta gyara, ya faɗi haka tare da cire takalman shi shige ɗakin shi. Ita kuma maman Aminu ta wuce kicin tana iza wutar tuwon da ta ɗaura. Anum ta shige ɗakin malam tana ɓaɓɓaka dariya, suka bar Umma a tsaye a gurin jikinta a mace ta koma ɗakin ta. Umma wacce sunanta Mariya, yar garin da ya wuce, iyayenta manyan mutane ne a garin da ya asali ma fulanin can ne. Mace ce mai ɗimbin haƙuri da sanin ya kamata. Tana da halin girma da mutunci, gashi abinta bai rufe mata idanuwa ba. Umma irin mutanen nan ne masu shegen zurfin ciki, sannan tana da hangen nesa. Allah ya yi mata baiwa da idan ta ce kar ka yi abu to wallahi kar ka yi, domin ko daga baya da kanka zaka bata labarin abin da ya faru idan ya kwaɓe maka. Sabanin maman Aminu da Allah ya ɗaura mata jarabar son abin duniya. Yaranta da ta aurar gani take mazajensu ba su dace da su ba. Kai malam ya fi karfinta ne, shi yasa ta ɗauki burin duniyar nan ta ɗaura akan Khadija. Ta kuma haɗa da gaya mata ita kyakkyawa ce kamar fure. Kullum mama idan ta zauna da Anum ce mata take, ke lu'ulu'a lu'ulu'u ce, kin fi sauran ƴan uwanki, kin fi su farin jini. Idan haka ta kama ya kamata ya yi ki auri mutum mai daraja wanda zai ɗaga darajar ki sama da ta kowa. Duk wanda ya yi fushi sake fushi sake tabbas baya ƙaunar ki ne. Ni da malam muna son ki, don haka ki nutsu, ke kaɗai ne jari. Wannan zantattakar take gaya mata, da yake yarinya ce Anum san hankalinta bai cika ɗaukar shi ba. Asali ma yarinyar tana da mungun wasa. Maman Aminu tana da babbar yarta Mayedo, tana aure a can Kogi a garin Dakina. Rabon su Aminu ya kai malam aikin can ya ganta ya auro ta, kuma zaman su masha Allah, domin Allah ya azurta su da yara. Malam, ni bana son Oga Cide, ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. A hankali ya zuba mata ido, wani irin abu ta yi da idanuwanta take ta bashi tausayi, ya ji a ran shi ba zai bar ta ta koma Oga Cide ba. Wani makaranta kike so? Da ke Oga Cide wani makarantar Inyamurai ne a nan Ibro Quarters. Don haka ya jefa mata tambayar da yake ran shi. Malam, ni da Dolphin nake so, ta faɗa tare da zubta kwalla har da shashsheka. Shikenan uwata, ya ce mata. Da idanuwanta ta fice daga ɗakin tana daka tsalle. Bayan fitarta ya ɗaga wayar shi na tafi da gidanka ya kira Abubakar ya gaya mashi yadda suka yi da Anum. Sosai ran Abubakar ya ɓaci, ya ta faɗa. Da yake malam ya san me yake yi, nuna mashi yayi a'a shi ne yake son sauya mata makarantar ba wai don ita ba, wanda kuma ba haka ba ne. Kawai Khadija ba ta neman alfarmar malam ya haɗa ta da kowa ne. Shi a yanzu da take da shekara 10, rigimar da take yi sai ka rantse da Allah yar shekara 5 ce, ga rashin jin bala'i. Ita kanta mamanta bata san Mauri yana ba wa Anum kuɗi ba har aka maida ta da Dolphin. Zo ku ga ɗauki da murna, rawan kai da rashin kunya ya daɗu. Bata cika shiga harkar kowa a cikin unguwar ba sai Maure, wanda shi yake dafa mata indomi da safe da ti, ya ba Rilwanu ko wani daga cikin yaran shi su kawo mata ya kai cikin gida. Wa Anum ta ci ta gatse su a tunaninsu malam ne yake sawa ana mata. Sai da abin ya ishi Umma ta zuba malam ido tana dama kunun tsamiya da safe, shi kuma yana ɗaukin ƙofar kicin ɗin. Da yake malam simple man ne kuma bai zafafa wa rayuwarsa ba, idan matan shi ba su gama girki ba yakan zauna ya jira su suna hira da shi. Aka shigo wa Anam da kofin shayin tare da soyayyen kwai da burodi. Amsa ta yi ta gyara zama ta fara ci. Umma ta kalle shi ta ce mishi, malam, wallahi wata rana za ka yi kuka da Anum fa. Ta yaga abin karyawan nan a cikin gidan za kana amso mata shayi daga waje? Jiyawa ya tare da kallon Anum, dan dama da Umma ta tsiye ta cewa ta yi malam ne yake ya ce kullum tana amsar shayin. Kallon ta ya cikin natsuwa sannan ya zuba maman Aminu ido wacce ta ɓata rai akan abin da Umma ta faɗa. Ni na saka malam Maude yana bata shayi dan na ga bata son tuwo da kunun da ake damawa. Zuba mashi ido Anam ta yi cikin mamaki yadda ya kare ta. Murmushin jin daɗi ya yi tare da yankar wainar kwai da Maude ya yi mata shi kamar bai san zafin nema ba. Tana gama karyawa ta koma ɗakin ta tare da kallon basket ɗinta.
Mama, biju kawai na gani da ƙaramin fanke, ta faɗa tare da ɓata rai. To me kike so? Ni wallahi ba zan tafi makaranta da wannan abincin ba, na je yara su raina ni. Kallon ta mamanta ta yi tare da cewa, to me za a yi miki yanzu? Ni fa ba zan ci wannan fanken ba ne, kawai a dafa min indomi ko kuma na je gurin mai shayi ya bani. Ta faɗa tana kallon fuskar mamanta. Yau waje ki kawai gurin shi, na san zai baki. Da gudu ta fitar da school basket ɗinta, tana fita suka haɗu da Umma. Bata rai ta yi Anam tare da fita da gudu. Girgiza kai Umma ta yi tare da mata fatan shari'a, musamman malam da maman Aminu su ne suke son lalata tarbiyyar yarinyar su. Allah ya gani tana mungun son Anum tun daga ranar da aka haife ta. Kai karewa hatta yayi Anum ita ce ta yi, domin mutane ba su cika yarda da ita ta ba ita ta haifi Anum ba, gani suke yi kamar yarta ce, ba maman Aminu ba ce ma ta haife ta. Tana fita ta nufi shagon Maude, ta tsaya za ta mishi kuka, bai ma lura da ita ba. Yana fama da daga shayin shi. Ke abin zo ki wuce kafin na saba miki. Kamar daga dama jirar Lulwana take yi yayi magana ta fashe da mungun kuka. Sake kofin shayin hannun shi da ruwan zafi tare da juyawa gare ta. Bai taba jin wannan yanayin batun da yake a rayuwar shi sai akan Anam. Kirjin shi kamar ana mishi lugude. Dijama, me ya saka ki kuka? Ba za ki makaranta ba ne? Ruwa ne ya miki magana ranki baya so, ki yi min magana mana. Tuni ya tsallake mutanen shi ya durƙusa yayi a gabanta, yana ji kamar sheƙa mishi ruwan zafin shayin shi ake a jikin shi. Cikin raunanar murya ya ce, waye ya taɓa min ki? Ba za ki je makarantar ba? Za ki makara ba. Kamar wacce ta tashi da ciwon baki ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce mashi, wai da fanke da fiju zan je makaranta, kuma ƙawaye na rena ni za su yi. Ila, juye min wancan soyayyen indomin da sadin ɗinka kuma soya mishi wani. A saka miki ketchup. Gyaɗa kai ta yi, to ka zuba mata ketchup a gefen shi. Amma Ilu, umarni na zaka bi ko ni zan bi naka? Hannun shi ya kai goshin shi ya ce, yallaɓai, me haka? Ka yi haƙuri. Da sauri ya amshi box ɗinta. Anum, idan kina kukan banza kin ji nan ɗina ji nake yi kamar zai fashe, dan Allah ki daina kukan banza. Baki ga kin girma ba ne? Tura baki ta, idanuwan tana kawo ruwa. To shikenan, kar ki kuka. Mika mata box ɗin aka yi, ta buɗe ta ce, au kai jibi yadda ake min shi stylish, na gode aboki na Maure. Tana fata ta juya tare da ɗaga mashi hannu tana murmushi. Da gudu ta nufi inda motar da ya Abubakar ya turo a kai ta makarantar. Malam Maude, na gode sosai da ɗawainiyar da kake da uwata. Cike da kunya ya kama sosa kan shi ya ce, ai wa kai ne, kuma yarinya ce karama, tana fara girma za ta bar kuruciyar da take. Haka malam ya mishi godiya tare da wucewa gurin aikin shi. Oga Maude, da alamun ka faɗa soyayya yar jinjirar Malam Bello. Kai haba, yarinya ce ba. Kawai dai ina kewar yaran gidanmu ne. Tun daga lokacin Maude ya ɗauki nauyin karyawar Anam da na makarantarta. A cikin gidan kuwa duk abin da ta yi ganin ake yi daidai ne. Hatta yayinta maza da mata babu mai iya faɗa mata ba daidai ba. Asali ma kallon ƙaramar yarinya suke mata. Ƙarshe Umma sai da ta yi musu fata-fata kafin aka hana Maude ba saka mata abin cikin makaranta. Anam ba za ta dawo gurin mu ba. Wai yayanta ya hana ta wasa da maza, in ji Beauty tana kallon Zuzu. Ɓata rai ta yi tana kallon shagon mai shayin da Anum ta maida mishi kwaf ɗin shayin shi da filas ɗin da ya bata soyayyen kwai. Zozo, kin ga ƙyale ni, matukar ina ganin abin da nake so Anum tana ƙwace min sai na ji kamar na kashe ta. Zaro ido Beauty ta cikin tsoro. Babu kyau maganar kashe mutum, amma aikin san na gaya miki ina son wancan mai shayin yayi ta taba min nan dina, me yasa shi ya fi son taba na Anum? A'a, ba fa komai yake mata ba, kawai tana zuwa gurin shi ne karɓar shayi, in ji Beauty. To yau sai na saka ta kuka a cikin ajinmu. Amma Zozo, kawai don ta rabu da mu sai mu mata abin da zai sa ta kuka. Tafi ki bani guri, tunda ba za ki taya ni faɗa da ita ba shikenan. Ai kuwa ƙarfe 4 na yamma ta fito za ta Islamiyya. Ta tsaya a gaban shagon Maude mika mata ₦50. Murmushi ta yi mishi sannan ta ce mishi, na gode, wata rana zan rama maka. Ta faɗa haka da gudu ta bar gurin aikin ta kenan, ba ta tafiya a natsi, gudu ya fi komai daɗi a rayuwarta. Tana shiga gate ɗin makarantar ana fara tsara latti, don haka ta nufi ajinsu. Tana shiga yara suka zuba mata ido. Vitamin an yi gulmarta kenan, don haka ta isa kusa da Kariman ta zauna, ta tashi ta bar mata gurin. Da yake yarinya ce da bata ɗaukar iskanci, ta ce mata, da Allah malaman su dawo ki zauna, uwar me na yi miki? Kallon ta Karima ta yi tare da kallon Zuzu. Karima ta yi sannan ta ce mata, ake kina wasan kwakwale da mai shayin ƙofar gidanku, don haka daga yau. Cikin tsananin masifa ta caci wuyar yarinyar tare da kai mata duka kamar Allah ya aiko ta. Duk da su Zuzu sun shiga wa yarinyar bai hana Anam dukar ta ba.
Tana ihu sai ta gaya mata inda ta gansu sun yi wasan kwakule. Yarinyar da ta juya ta ce mata Zuzu ce ta ce mu gaya miki haka. Sake yarinyar ta yi tana kallon Zuzu, ba wai ta fi ƙarfinta ba ne, kawai tana imajin yadda ta ƙulla mata shiri ne. Haɗiye kukan da ya zo mata ta yi tare da ɗaukar jakar makarantar ta bar ajin ma balle makarantar. Ko kallon 'yan makarantar da suke mata magana ba ta yi ba. Tana isa bakin shagon wadda ta tsaya, hawaye na zubar mata. Da gudu ta shige cikin gidan tana tallara ihu, wanda ya sa Umma da take tuka tuwon dare sakewa tana salati tare da gyara zaman zanen. Lafiya kike zunduma ihu haka? Umma, ba Abida ba ne ta ce wa 'yan ajin wai mai shayi yana wasan kwa? Haɗiye sauran maganar ta yi tare da saka ihu tana kuka. Shiru gidan ya ɗauka tare da kallon Anam. Dama kina wasan banza ne. Ban taɓa yi ba wallahi, ita ce ta ce min mu je gurin Baba Lado. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.